Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 17.
Faɗuwar gabansa ce ta tsananta lokacin da ya tuno da inyamuran da suka haɗu. Sannan a hankali abubuwan da suka faru a daren jiya suka dawo cikin kwakwalwarsa. Hakan ya sa shi zubewa a wurin tare da tallaɓa kanshi da hannunsa duka biyu. Ya kashe ni. Yayi magana a bayyane. Ganin abin nashi ba na wasan yaro ba ne, ya sa manajan gurin ya kira securities ɗin gurin suka fitar da shi har wajen hotel ɗin, sannan suka koma ciki. Zuciyarsa gaba ɗaya babu daɗi, ya rasa menene abin da ke shirin afkuwa a rayuwarsa. Tashin hankali da rashin nutsuwar da yake ciki gaba ɗaya sun wanzu a saman fuskar shi. Da kire iya ɗaga ƙafarsa ya fara takawa. Sai da ya tafiya mai ƴar tazara sannan ya samu taksi ta ƙarasa da shi gida. Hankalinsa bai gama tashi ba sai da ya zo gidan ya same shi rufe, kasancewa mukullin gidan na haɗe da na motar shi. Sagiru, ya batu maganar mu? Sanin kanka ne ba zan taɓa barin Ummi ta koma wa yaran nan ba, tunda na ga alama abin da kake so kenan. Wallahi ba haka ba ne Alhaji. Yanzu haka fitowa ta daga gida kenan, daga nan kuma gurin shi ne, domin ni ma yau sati na uku kenan ban saka zaura idanuwa na ba. Baya zuwa ofis, haka kuma baya amsa duk wani kira da nake mishi. Dalilin da yasa nake son mu bi komai a hankali ba komai ba ne, illa idan muka kai maganar kotu kamar mun taɓa kan mu wuƙa ne. Ban aminta da wannan shawarar ba, tunda har yaran nan ya fara guje maka tabbas yana da abin da yake shirin yi. A nufin shi ya gudu ya bar min ya da auren shi akan ta ko? To wallahi bai isa ba. Ba kuma zan taɓa lamunta ba. Ya bar ganin yayi na farko ya ci riba. Wannan karan sai na yi mishi wulakancin da kare ma ba zai ɗauka ba wallahi, ka dai ji na rantsi. Ayi haƙuri dai Alhaji, insha Allah yau ɗin nan za a yi ta ta ƙare. Kada ka bawa kanka wahala Sagiru, dan na tabbata yaron nan ba zai baka takardar ta ba har sai na bayyana a gaban shi. Dan haka ka jira ni ina nan tafi. Haba Alhaji, ka yi haƙuri ka bar komai a hannuna mana, zan kula da duk abin da ya dace. Haƙurin ya ƙare Sagiru, haka zalika kana buƙatar mataimaki, ina nan zuwa gobe insha Allah. Bai jira amsa shi bai kashe wayar. Wayar Shamsu abokin aikinsa da ta shigo ne ta katse mishi tunani. Haka ya ɗaga wayar da sallama ya kara a kunne. Weekend alhamdulillah. Ina gida yanzu nake shirin fita. A'a ba ni da labari wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zauren? Shi yasa ya daina zuwa wajen aikin kenan. Amma yayi ganganci bai taɓa sanar da ni ba wallahi. Za mu yi magana insha Allah. Ya kashe wayar ya fara kaiwa da kawowa. Haka zalika ba zai iya jurewa abin da ake shirin yi wa aminin nashi ba, duk da cewa ba wanda ya kai shi tsana halayen shi a daidai wannan lokacin. Mota ya shiga da sauri a guje ya bar gidan zuwa gidan Sadam. A ƙofar gidan ya yi fakin, ya fita ya kutsa kai ciki tare da sallama, sai dai ba amsa ba. Bakin ƙofar ya isa ya fara bubbugawa, cikin wata iriyar kakkausar murya aka ce, "Waye ne da Allah? Ka buɗe ka gani mana." A daidai lokacin ya buɗe ƙofar, idanunsa sun yi jazir. Da gani cikin maye yake, ƙafar shi babu takalmi. Cikakke sumar da ke kanshi ta ci kwikwiye da alama bata samu caza ba. Wandon da ke ƙugunsa kamar zai faɗi ƙasa saboda mugun saɓulewar da yi. Hatta boxers ɗinsa gashi nan muraran ana kallo. Kana so ka kashe kanka ko? Wannan wace irin rayuwa ce ka jefa kanka Sadam? Wai kai wani irin mutum ne a duniyan nan? Ka yi abin da ya kawo ka ƙara gaba da Allah. Me ruwanka da rayuwata? Wannan baƙin hali naka shi ke hana ka ci gaba a rayuwa. Idan za ka rufa ma kanka asiri ka koma mutumin arziki ka rufa, idan kuma ba haka ba, wallahi rayuwarka tana cikin haɗari. Hatta aikin da kake takama da shi yana gab da barin hannunka. Tunda ka ci kuɗin mutane ba tare da saninsu ba. Kuma manaja ya rufa maka asiri, amma da yake kai butul ne sai ka watsa masa ƙasa a ido. Dalilin zuwa na nan ba komai ba ne illa in taimaka maka kawo abin da yake hannunka mu haɗa mu biya su bashin su. Kana sanar da cewa gobe ce rana ta ƙarshe da manaja ya baka. Duk da ma magana ta gama fitowa, sai ka sanya za ka yi da sauran ƙalubalen da yake gabanka. Idan wannan ne ya kawo ka gara ka ɓace magani na tun wuri, dan bana buƙatar taimakon kowa a wannan lokacin. A shirye nake da in amshi duk wani hukuncin da bankin za ta yi a kaina. Sannan zan baka shawara da ka daina ba kanka wahala a wurin mutumin da bai san ciwon kansa ba irina. Ya juya da sauri zai koma ciki, amma SS ya sa hannu ya cafko nashi hannun. Ya tura ƙofar da ƙafarsa, ya bi bayan shi suka shiga. Me yasa baka tausayin kanka? Me yasa baka tausayawa zuciya da gangar jikinka? Wai kai wani irin mutum ne dan Allah? Juyewa yana kallon SS, kuka ne ya ciyo shi. Take sa hannu ya toshe bakinsa. A lokaci guda ya faɗa kafaɗa SS yana wani irin kuka da ya riƙa taɓa zuciyoyinsu. Kana ganin na cancanci a tausaya min? Kana tunanin ina jerin mutanen da ya kamata a tausaya wa ne? Ni kaina na san bana ciki SS. Na riga na wulaƙanta rayuwata, na wulaƙanta kaina, na kuma wulaƙanta duk wani da zai taimako a gare ni. Me yasa ba za ka bari a hukunta ni ta hanyar da za ta ladabtar da ni ba? Me yasa ba za ka bari ni ɗanɗani baƙin cikin da wasu suka ɗanɗana a dalilina ba? Ina tababar kaina da kaina domin kuwa bani da wani maƙiyi da ya wuce min kaina. Hawaye ne suka yayyafa a idanun SS. Duk da mugun haushinsa da yake ji hakan bai hana mishi jin tausayin kalaman da yake yi ba. Gefe Sadam ɗin ya koma ya zauna ya haɗa kanshi da gwiwa yana ci gaba da wani irin kuka. Shi ma SS zama ya yi a ɗaya daga kujerun falon yayin da shiru na dogon lokaci ya ci gaba da wanzuwa a wurin. Yanzu menene abin yi?
Ban sani ba SS, ban sani ba wallahi, illa iyaka ina maraba da duk hukuncin da banki zai yanke a kaina. Idan na fahimce ka, kana nufin baka da kuɗin da zaka biya su? Ba ni da su. Ina motarka, kuma wannan ma ai gidanka ne ko? An sace ta, wannan kuma ba gidana ba ne, gidan haya ne. Kana nufin shekaru kusan 7 ɗin da kai kana aiki baka tsina nama kanka tsiya komai baka zaure? Bai bashi amsa ba, shi ma kuma bai yi tsammanin hakan ba. Ko da yake, tunda ka jefa kanka a bala'in caci da shan giya, ai ba za su barka ka tara komai ba. Allah ya kyauta ma halayenka Sadam. Banza ya mishi, sai gunjin kuka kawai da yake yi. Haka SS ya ƙarace zaman sa ya miƙe. Ka tabbatar ka halarci mitin ɗin da za a yi a banki gobe, ni kuma zan ga abin da zan iya yi. Ya juya ya fita zuciyarsa a dagule, yana tunanin mutum mai irin halayen Kazaure. Miƙewa Sadam ya yi zuciyarsa na wani irin tafasa, ya rasa menene abin da yake mishi daɗi. Ta wani ɓangare yana jin tsanar kanshi da halayen shi. Wani wawan ihu ya saki a lokacin da ya matsa gaban tibin da ke girke a saman TV stand, ya sa hannu tun ƙarfinsa ya wurgi da ita. Take ta gefe ta ba da tartsatsa. Ya duke a wurin shi kuma yana ci gaba da rizga wani irin kuka mai azabar zafi da raɗaɗi.
Babban ɗakin taron cike yake maƙil da duk wani ma'aikacin bankin. Manajan ne ya miƙe tare da karanto sharuɗan da mutum kan ɗauka kafin fara aiki a kowane irin banki na duniya. Ya gama ya karanto hukunce-hukuncen da sukan hau kan duk wanda ya saba ɗaya daga cikin dokokin da suka gabata. Sannan ya bayyana laifin Sadam a matsayin wanda ya saci kuɗin banki ba tare da saninta ba. Wannan sata ce. Ya gyara zamansa sannan ya ci gaba. Domin kuwa ba wai a banki ba, ko a ina ne mutum ya ɗauki abu ba tare da sanin mai shi ba, sata kawai za a kira shi. Da yawa a cikin jama'a gurin kai suke girgizawa, alamar sun aminta da batun na MD. Daga bisani ya buƙaci Sadam da ya yi bayanin dalilin da ya sa ya ɗauki kuɗin, ya kuma kawo hujjojin kare kai idan yana da su. A yadda yake a zaune kan shi a ƙasa yana wasa da yatsun hannayensa, ta gefe guda hawaye na sulalowa saman kumatunsa. Ya fara magana. Jawabin da ya ma manaja shi ya maimaita a wurin, sai dai manaja ya miƙe a fusace yana faɗin, wannan maganar banza ce, ƙarya yake yi, domin ko binciken da na gudana akan shi ya tabbatar min maganar ƙarya ce. Haka kuma na yi duk wani bincike da ya kamata, amma ban samu wata kadara ƙwara a tare da shi ba. Bai ƙara cewa uffan batun daga nan, shiru kawai yana sauraron abin da zai biyo baya. Hakan ya sa MD ya ci gaba da jawabi kamar haka. A matsayinka na ma'aikacin wannan banki wanda ya ha'ince shi, ya kuma ci amanar shi, ya saba ma dokoki da hukunce-hukunce. Daga rana mai kamar ta yau, banki ya dakatar da kai daga aiki da shi. Haka zalika banki ya gurɓata duk wasu takardunka, ya kuma kore ka daga aiki a ƙarƙashin shi. Sannan kuma babu inda zaka je su amshe ka a matsayinka na ha'ini maci amana. Abin da ya saura a tsakaninka da banki shine ka biya kuɗaɗen da ka ɗauka. Sanin kanka ne banki baya ɗauka asara ko ta kwabo ɗaya. Ya san ƙarshen magana kenan, ya kuma san wannan ne hukuncin da ya dace da mutumin da bai san daraja ko ciwon kansa ba. Hankaci ya fitar tare da toshe bakinsa, ya yi kukan shi san ran shi. Wasu na tausaya mishi, waɗanda kuma suka san halin shi suna cewa maganin irin shi kenan. SS ne ya fito da kuɗi ₦500,000 ya miƙa su ga manaja, tare da neman lamunin cewa zai cika sauran zuwa gaba. Kada ka manta, ba bashi muka bashi ba, ballantana mu ƙara mishi kuɗin ruwa mai mishi lamuni. Sata kuɗin mutane. Idan bashi da su gaba ɗaya, akwai police da na kira za su wuce da shi su kai mana ajiyar shi prison har zuwa lokacin da zai biya sauran kuɗin. MD ya magana gaban shi gadi ba tare da ya tausaya ma halin da Kazaure ke ciki ba. Alfarma na roƙa a matsayina na ma'aikacin ku ne ma, a yi min wannan taimakon. Wannan abu fa doka ce SS, haka zalika ko ɗan da na haifa ne ya taka ta, iyakar abin da zan mishi kenan. Ya juya ya kiran wani security ya ce ya kira police ɗin da suke waje. Haka polisawa kusan bakwai suka shigo cikin bankin da blue ɗin uniform ɗinsu. MD ya yi musu nuni da Kazaure, suka isa gaban shi suka ɗora mishi handcuff suka miƙar da shi. Kukan da yake a wannan lokacin sosai ya taɓa zuciyar SS da duk wani mai imani a wurin. Hakan ya sa ya isa gaban shi ya rungume shi. Zan fitar da kai Kazaure, ka yadda da ni. Ya sake shi suka ta sake sa gaba suka wuce, inda su kuma suka ci gaba da gudanar da abubuwan da suka yi saura. Suka fito zuciyoyin mutane da dama a wurin babu jin daɗin abin da ya faru. Washe gari da misalin ƙarfe 1 na rana, wayar Baffa ta shigo ma SS, ɗagawa yayi da sallama ya ɗora a kunnen shi. Ina ofis. Zan zo yanzu insha Allah idan na fito cin abincin rana. Ya kashe wayar tare da miƙewa yana ƙarasawa inda motar shi take ajiye. Hotel ɗin da Baffa ya sauka ya isa, bai shiga ciki ba, ya mishi waya ya sanar da shi zuwansa. Hakan ya sa ba ɗauki dogon lokaci ba suka fito tare da direban shi. Fitowa ya daga motar suka gaisa cikin karamci da girmamawa. Daga bisani ya sanar da shi tsotsayin da ya faru da Kazaure. Wannan ba damuwa ta bace Sagir. Yaron nan ai kaɗan ma ya gani daga abubuwan da za su faru da shi. Kuma ko da banki bata ɗaure shi ba, zuwan nan daga ganayi da niyyar ɗaure shi na zo. Dan haka ka shiga mu je inda yake, ni dai takardar sakin ƴata kawai nake buƙata. Bai yi gardama ba, ya juya ya shiga motar shi, su Baffa suka rufa mishi baya har zuwa Maiduguri Central Prison. Ba su sha wahala ganin shi ba, haka kuma babu komai da aka taɓa lafiyar jikin shi. Illa kayan jikinsa da aka canja zuwa irin na prisonin da suke gida. Wata irin mummunar faɗuwar gaba yayi lokacin da ya hango Baffa zaune. A silale iso wurin, kan shi a ƙasa, ya zauna yana jiran abin da zai biyo baya. Wannan kaɗan ka gani kenan Sadam, irin baƙin cikin da ka cusa zuciyata lokacin da ka gudan min da ya. Bi iznillahi sai ka ɗanɗana wanda ya fi shi. Ba zan taɓa yafe ma azzalimi irin ka ba. Kuma aniyar da na zo da ita garin nan in sa a ɗaure ka. Irin ɗaurin da ko labarin laifin da ka yi wani ba zai so ya ji ba. Amma alhamdulillah banki ta gama min komai. Yanzu abu ɗaya ya saura tsakaninmu, ga takarda da biro ka rubuta min sakin ƴata. Kuka yake marar sauti tare da girgiza kanshi.
A yadda yake jin ji a zuciyarsa yanzu, ba zai taɓa gangancin furta saki a gare ta ba, balle kuma har ya rubuta. Jin santa yake wanda bai taɓa jin kwatankwacin irinsa ba yana yawo a duk wani jini da yake gudanawa a cikin jikinsa. Ya san shi mai laifi ne a gare ta, amma yana da yaƙinin cewa har gobe akwai sauran soyayyarsa a cikin zuciyarta. Kamar yadda ya wayi gari a dare ɗaya ya ji ya kamu da matsanancin santa wanda ya fi gaban misali. Ya kuma ninninka duk wani tarihin soyayya da ya taɓa wanzuwa a duniyar masoya. A yanzu ji yake tamkar ya cire zuciyarsa ya nuna mata yadda soyayya ta yi fata-fata da kowane lungu da saƙo na birnin zuciyarsa. Ka yi haƙuri, amma ba zan iya ba baffa. What? Da sauranka yaro. Na ce da sauranka. Ko dai ka rubuta min sakinta, ko kuma in sa kurtayen nan sai ta jibga ka har sai ka kasa tashi. Da za ka min haka da zan kasance cikin farin ciki, kuma ko babu komai zan samu nutsuwa a zuciyata ta wani fannin. Kasancewar an hukunta mutumin da ya fifita farin cikin shi akan na wasu. Mutumin da ya gagarumin laifin da ya cancanci hukunci. Mutumin da ya banzatar da macen da ta bashi amanar ruhi da gangan jikinta. Ya wulakantar da yadda ya haifa a cikin jikinsa saboda wani dalilinsa can mara tushe. Ka yi haƙuri baffa, amma ko da za ka ɗora min bakin bindiga ba zan taɓa furta kalmar saki akan je ba. Ina ƙaunarta, ita ma tana ƙaunata. A da kenan, a yanzu kuwa banda tsana da ƙiyayya ka babu komai a cikin zuciyarta. Ya tsinka ya murya SS cikin zafin nama yayin magana. Tamkar ba mutumin da ya gama tarairayarsa jiya jiyan nan ba. Me hakan ke nufi? Ya magana cikin zuciyarsa amma ya kasa gano dalili. Hakan ba za ta taɓa faruwa ba Sagir. Je mallaki na ce, ta wace ita, numfashi na ce ita. Matsawar ba ita ce ta ce in sauwaƙe mata ba, to babu wanda zai sa in farta kalmar saki gare ta. Da kyau, zan fitar da kai in kai ka har gabanta. A nan za ka fahimci rashin amfanin da kake da shi a wurinta. A lokacin za ka gane babban kuskuren da ka tafka na tunanin cewa har yanzu tana ƙaunar ka. Baffa, ka daure ka tashi mu je. Na yi alƙawarin jibi insha Allah zan zo da Sadam har gida, kuma ba zai fito ba har sai ya ba mu Ummi shaida sakinta kamar yadda kuke buƙata. Wannan maganar banza ce, ba kuma zan lamunta da ita ba. Haka kuma ba zan bar gurin nan ba har sai ya furta da bakinsa cewa ya sake ta. Wannan ba zai taɓa faruwa ba, ba zan taɓa furta wannan mummunar kalmar da bakina ba. Ko da za ka mai da gabana gabas ka kashe ni. Hakuri SS ya ci gaba da bawa Baffa da kire lallaɓa shi suka tafi, akan cewa zai ida biyan bashin da ake bin Kazaure, zai kuma zo da shi har Katsina zuwa jibin insha Allah.
Brown envelope ɗin da ke gaban shi ya tsira ma idanu, a karo guda ya miƙa hannuwa zai ɗauka, sai kuma ya komar da kanshi jikin kujera ya kwanta, yana cika bakin shi da iska yana furzarwa. A hankali yake limshe dara-daran idanuwansa wanda dogayen eyelashes suka yi ma ado, suka ƙawata santalar fuskarsa mai ɗauke da ƙayataccen saje. Ƙarar da wayarsa ta yi ne ta sanya shi buɗe idanu, ya sa hannu ya zaro wayar aljihunsa, ya ɗora a kunnensa. Ayya yaro na, I miss you so much. Ka samu mummy ka manta da ni ko? Handsfree ya saka a wayar yana gyara zaman shi, ya janyo envelope ɗin ya fara dubawa. Ban manta da kai ba Daddy, ina Uncle Faruk? Ya koma school saboda exam, ya ce kuma in faɗa maka yayi fushi shi ma. Dariya Jafar yayi sosai, tamkar yana gaban mahaifin nashi. Ya ce to ku yi haƙuri Daddy, yaushe zaka zo? Au, kai ba za ka zo ba kenan sai dai ni in zo ko? Idan ka zo za mu dawo tare har da Momi da Sirri Kayyama. Shiru yayi yana nazarin maganar ta Jafar, a zuciyarsa yana addu'a ina ma hakan za ta kasance. Murmushi yayi a zahiri, baka bani Rukayya mun gaisa ba ka tsaya nan kana surutu. Bari in bata to. Ta waya yana ji wanda suke drama da ita akan amsar wayar, amma fir yarinyar ta kiya. Hakan yasa SS ya ce da shi ya ƙyale ta, kafin ya ƙara cewa komai ne ya mika mu je wayar. Momi ke ma ku gaisa da Daddy to. Hello? Ya ji muryarta ta daki speaker wayar. Hakan ya daidai da faɗuwar farar takardar da ke hannunsa wacce ya zaro daga cikin brown envelope ɗin da ke gaban shi. Cikin rashin ƙwarin jiki ya ɗauki wayar tare da cire handsfree ɗin da ya ɗora a kunnen shi. Ya kuke? Ya yi magana cikin wata iriyar kasalalliyar murya da bai san sa'ad da ya juye ya koma haka ba. Alhamdulillah, ya aiki? Babu daɗi. And idan na dawo gidan ma ba daɗi. Babu kowa sai ni kaɗai. Na gaji da irin zaman nan haka. Ayya sai haƙuri ai. Gashi kuma mun yi maka fashin Jafar. No fa ba komai ai. Madalla sai da safe to. Sai kuma ya shiru. Ya dai? Ba komai. Sai da safen. Kula da kanki da yara. Yayi sauri ya kashe wayar bai jira amsar ta ba. A karo guda ya dafe kansa yana tunanin abin da ke shirin faruwa da zuciyarsa. Tun da yake a duniya marigayyar matar shi Aisha ce mace ta farko da ya taɓa jin kwatankwacin abin da yake ji a yanzu. Me ke shirin faruwa da ni? Yayi magana a ƙasan zuciyarsa yayin da a fili ya gaggawa furta astaghfirullah wa atubu ilai. Takardar da ta faɗi ƙasa ya sa hannu ya ɗauko. A sannan ya fara dubawa. A zahirin gaskiya ba shi da niyyar taɓa kuɗin nan, duk da kasancewarsa halaliyarsa, abun kuma da mahaifinsa ya bari. Amma ba shi da wani zaɓi a yanzu, dole ya taimaki amininsa da ke tsananin buƙatar taimako. Tattara takardun ya miƙe ya shiga kicin, ya fito hannun shi ɗauke da lemu Five Alive tare da kofin glass. Ya zauna ya tsaya ya fara sha, sai dai a zahirance zuciyarsa ta yi nisa sosai a wani tunani na daban. Sky blue ɗin shadda ce ya sanye a jikin shi, ɗinkin da aka mata ya yi matuƙar amsar shi. Haka zalika ya fito da ainihin kamala da cikar zatin shi. Ash color ɗin takalman da ke kafa sharfafu ne, irar Hem and Omaki. Cikin gaggawa ya fito hannunsa riƙe da hular shi, sky blue mai ratsin ash kaɗan. A lokaci guda yana makala cufflinks a hannuwan rigarsa. Yayin da ya zaro ƙerarren agogon Rolex a aljihun shi, mai sarƙa kalar silba, ya ɗaura tsintsiyar hannunsa. Ya daidaita zaman hular shi kafin ya isa ya ɗauko takardun nan da Papa ya bashi. Ya fito rufe ko ina na gidan ya shiga mota, ya fita ya bi haraba wurin.
Diamond Bank ya nufa, cikin sa'a bai sha wahala wurin ganin manajan bankin ba. A nan ya gabatar mishi da papers ɗin da ke hannun shi. Ya ba su suka je suka yi duk abin da ya kamata, suka tabbatar da shi ne mamallakin dukiyar da aka zuba account ɗin da ya nuna musu. Lokacin da aka gwada mishi tarin maƙudan kuɗaɗen da Baffa ya saving da sunan shi, ba ƙaramin mamaki ya ba. Duk da kasancewar mahaifin shi na da rufin asiri, amma bai yi tsammanin ya tara dukiya har haka ba. Sai dai kuma idan ya duba da yadda aka ajiye kuɗin na tsawon shekaru, ta yiwu ta haka ne aka samu yawaitar su, kasancewar juya su da aka ci gaba da yi ta hanyar da ya dace. Bai ɓata lokaci bai sanin cek ya fitar da miliyan 1 daga ciki. Ya yi sallama da manajan ya fito ya ɗauki hanyar Zenith Bank. Kai tsaye ofishin nasu manajan ya zarce ya ƙarasa biyan bashin da suke bin Sadam. Kwanaki hudun da ya a prison gaba ɗaya ya fita hayyacin shi, ya ƙara baki da wata irin rama. Hakan ya sa ko da SS ya kalle shi sau ɗaya bai ƙara kallon shi ba. Sai da suka yi duk cike-ciken da za su yi kafin suka fito mishi da waya da takalman shi suka miƙa mai. Bayan ya saka ya iso gaban SS da ya juyar da fuskar shi. Ya riƙe kafaɗa shi tare da faɗin, "Nagode ɗan uwa. Zo mu je," ya ce tare da jan hannun shi ba tare da ya kalli baƙar fuskar shi ba suka fito waje. Ina za mu je? Kawai ka biyo ni. A daidai lokacin suka iso gaban motar, ya buɗe seat ɗin mai zaman banza, ya mishi nuni da ya shiga. Haka ya shiga, shi kuma ya zagaya ya shiga seat ɗin direba, sannan ya tada mota suka bar wurin. Hanyar fita gari suka ɗauka, a karo guda ya cire wayarsa ya fara kiran Faruk. Ina hanya zan je Katsina yanzu insha Allah, so ka kula da karatunka please. Zan kira ka idan na dawo. Okay, za ta je insha Allah. Ya kashe wayar ya murza giya, sannan ya taka mota ya fara wani irin mahaukacin gudu da rabon da ya irin shi ba zai iya tunawa ba. Ka dakata da Allah, ka dakata Tafsir. Murmushin da SS ya sake a gefen kumatunsa a karo guda, ya juyo yana kallon Kazaure. Shi zai tabbatar da irin kallon da ya masa irin kallon da aka fiye wa masu matsalar ƙwaƙwalwa ne. Baka da hankali. Saboda me zan tsayar da mota? Ba inda zan je, ban shirya ganin ta ba tukunna. Ka haukace Kazaure, baka kuma isa ka sa in fasa abin da na niyya ba. Shiru Sadam yayi kan shi a ƙasa yana haɗa yatsun hannuwan shi guri guda, yana wasa da su kamar ƙaramin yaro. A lokaci guda hawaye suka fara yin sintiri akan fuskar shi. Me yasa ba za ka fahimci halin da nake ciki ba a matsayinka na mutum mafi kusanci da ni? Me yasa ba za ka gane yadda ƙauna da soyayya suke azabtar da zuciya da idanuwa na ba? Sagir, da wani ido kake so in kalli je? Da wani baki zan nemi gafararta da yarta da na wulaƙanta tamkar wacce na tsinto a bola? Na tsani kaina SS, ina tantamar imani na. Ban san me gaba za ta haifar dangane da alhakin mutanen da ke kaina ba. Kallon shi kawai yayi juyar da kanshi ba tare da ya ce ƙala ba, duk wanda yanda yake hango tsantsar nadama a idanuwan shi. A matsayinka na amini na abokina, na yi zaton zaka taimaka wurin ganin na daidaita rayuwata da ta iyalina. Amma me yasa ka tsaya tsayin daka kan dole sai na saki matata? Me hakan ke nufi? Me haɗin ka da ita? Idanuwan shi a titi na mai cigaba da rafsa gudun shi. Sai dai tambayoyin da ya jera mishi sun sa ya kusa kasa sarrafa abin da yake ji a ƙasan tashi zuciyar. Saboda baka kamace ta baka Zaure, kuma rabuwar ku ce kawai za ta taimaka maka wurin gane ka ta fara gibin da kai ma rayuwarka. Kai ma za ka ɗanɗani baƙin cikin da ka ɗanɗana ma zuciyoyin mutane da dama. Ka yi kuskure, jiya ba za ta taɓa bari na ba. Tana so na, kuma ka yarda da ni sai na da farin cikin da nake tunanin na rasa. Zan roƙi gafararta kuma za ta yafe min har ma mu dawo mu shimfiɗa sabuwar rayuwa mai cike da aminci da tsantsar soyayya. A yanda nake jin ta a halin yanzu, bana tunanin zan yi sakacin da za ta ƙara kuɓuce min a karo na biyu. Murmushi SS ya na takaici, bai bi ta kan maganar shi ba, ya ƙure volume ɗin waƙar da take tashi a motar, ya ƙara wuta. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Godiya ta musamman ga waɗanda suka dinga min addu'a da fatan alkhairi bisa ga rashin lafiya da na yi. Alhamdulillah na samu sauƙi. Sai dai ina mai baku haƙuri bisa ga farkon wannan labari za ku ji yadda muryar ta kasance a lokacin ina fama da larura ne recording ɗin. Sai yanzu da na samu sauƙi na haɗa tare da yin ƙarashin wannan da ya samu. Ku yi haƙuri, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. A ƙarshe ina mai ƙara baku haƙuri bisa ga waɗanda jinkirin rashin kawo labari akan lokaci bai musu daɗi ba. Ku ci gaba da min afuwa kuna min uzuri. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.